Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. So a yau muna ɗauke da wani babban airdrop ne a shekarar 2026. Wannan airdrop ɗin shine na ɗaya wanda muka samu, wanda za mu yi amfani da shi a yanzu, wanda yake sabo. So ina mai ba da shawara, wanda bai san bai rijista wannan airdrop ɗin ba, ya kamata ka yi rijista akan suka fara aiki kafin yayi yawa, mutane su yi mai yawa. Kun san yadda aka sha wahala a Sidra kenan. So wannan ma makamancin Sidra ne, yadda Sidra yake aiki kusan wannan ya kwaikwaye shi. To dai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin nuna muku yadda ake rijista kama daga kan. A cikin wannan bidiyo ɗin za mu yi rijista, kuma za mu yi creating wallet, sannan kuma za mu yi transfer. To a cikin wannan bidiyo ku biyo mu, insha Allah step by step zan nuna muku. Ina roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ku a wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing wannan bidiyo ga abokai, yan uwa domin su amfana. Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Mu da dawowa. To a cikin wannan bidiyo yanzu zan nuna muku yadda za ku yi wannan aikin, sai ku biyo mu step by step. Zan ajiye muku link na channel ɗin mu ta WhatsApp, wanda za ku yi clicking akan link ɗin a description wannan bidiyo. Idan kuka yi clicking, zai kai ku a cikin channel ɗin mu na WhatsApp, sai ku yi follow. To direct zai ba ku link ɗin da za ku yi clicking akai, zai kawo ku wannan fuskar domin ku fara rijista. A matsayinka na sabo, kana zuwa za ka danna da aka ce maka email register domin ka shiga ka fara yin rijista kenan.
Kana dannawa a nan wajen a matsayinka na sabo, to me za ka yi? Sai ka zo ka saka username a nan. Wannan referral code da ka gani, ka bar shi a wurin. Sai ka zo ka danna ka saka username, email address da sauran abubuwa. Bara mu cike su yanzu kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ga abubuwan da ake buƙata na an cike. Wannan referral by ɗin nan ka bar shi a wurin yadda yake. Shi kuma username ɗinka ka tabbatar ka sa shi daidai yadda baka manta. Ka saka email address, sai ka zaɓi country ɗinka, sannan ka sa password, ka sake maimaita. To a nan ƙasa inda haka an sa 3 plus 3 ɗin nan, kai ya danganta da abin da aka baka, sai ka amsa. Kamar mu ne inda haka wannan kamar aron wannan haka, sai ka zo ka amsa 3 plus 3, sai ka ce 6 kenan, sai ka bar shi haka. Sai ka zo ka danna da aka ce create account. Yawwa, ya riga ya successfully, an riga kuma an tura mana code a cikin email ɗinmu. To wannan code ɗin ba lambobi ba ne, an harhaɗa shi ne da lambobi da capital letter da sauransu. Dole za ka je ka ɗauko shi ɗaya bayan ɗaya domin ka saka a wajen kenan. Bara mu duba mu gani. Ga code ɗin nan mun kafa kamar haka. Za mu koma a ciki, ka danna verify. Gashi nan ya riga ya yi verifying successfully kenan. To a matsayin ka, tunda ka riga ka saka username, to sai ka zo a nan wajen ka saka wannan username ɗin da ka yi amfani da shi, sai ka zo ka saka shi a nan wajen kenan. Sai ka zo ka saka wannan password ɗin da ka yi amfani da shi, sai ka danna screen sign ɗin nan. Gashi nan login ɗinka ya riga ya yi successfully kenan. So sai ka zo ka yi claiming ƙwaya biyu kenan da zaka tarar, zaka yi claiming ɗinsu. A duk bayan 24 ake zo ake yin claiming ɗin wannan guda biyu ɗin. To a shawarce, a gaskiyar magana, kar ku yi wasa da wannan airdrop ɗin, saboda nan na gaba zai iya yin wahala. Don a yanzu KYC ɗin da suka bamu dama mun fara yin KYC, amma sun je hutun KYC kenan, sai sun sake dawowa. A nan inda aka ce KYC recovery ɗin nan, idan ka danna, ko kuma ka zo inda aka ce setting ɗin nan ka danna, za ka ga KYC da suka buɗe, amma yanzu sun riga sun rufe shi. Sabuwa ɗin nan sai dai sun sake dawowa kenan. Kun gani yana a rufe kenan yanzu, amma mu sun ba mu dama mun kammala KYC. To yanzu wannan bidiyon shine ake yin register, zan nuna muku kuma yadda ake ƙirƙirar wallet. Yanzu mu zo a nan ɓangaren wallet kenan. Yanzu idan muka zo a nan wajen, to wannan inda aka ce downloading, sannan a nan wajen ga Google Play Store, ga App Store ɗin nan. To ba su ba da dama a Google, ba su riga sun saka shi a Google Play Store ba, amma a downloading ɗin nan za mu ciro wallet ɗin, za mu yi amfani da ita. Idan muka scroll a ƙasa, manual network ɗinsu a nan shine gashi nan, zaka iya kunna shi a cikin MetaMask ko Trust Wallet, wanda a ciki zaka iya tura wannan coins ɗin naka, kuma lafiya lau zaka aje shi kamar yadda muke yi a Sidra kenan. To yanzu mu komo a nan ɓangaren airdrop. So kun ga gashi nan, a nan wajen ake zuwa a yi transfer.
So ba za su baka dama kai transfer ba, dole sai ka yi KYC. To kuma KYC yanzu sun riga sun rufe shi, amma dai za su sake buɗe a baya. Wannan referral naka kuma ba za ka gan shi ba, dole sai an maka KYC sannan ne za ka samu damar referral. Ko ka shiga nan ɓangaren referral, ba za ka ga referral ɗinka ba, ka gan shi a rufe kenan. To abin da za mu yanzu shine yanzu za mu je mu ƙirƙiri wallet wadda za mu tura kayan mu a ciki, domin mu gwada muku yadda ake ƙirƙirar wallet, ta yadda za ka iya ɗaukar abin coins ɗinka ka tura a ciki. To a matsayinka idan baka da wallet, a nan da aka ce downloading, a nan za ka yi clicking domin ka yi downloading ɗin wannan wallet. Ga nan na taɓa, zan yi downloading, sai ka danna kenan inda aka ce maka downloading, za ka yi ticking ɗin a nan wajen, sai ka danna downloading kenan. Gashi nan, sai ka danna open. To gashi nan, sai ka installing ɗin shi, ya riga ya sauka kenan. Sai ka installing ɗin shi domin ka je ka buɗe shi kenan. Yawwa, ya gama installing, za ka iya danna open, za kuma ka iya fita waje domin ka shige shi kenan. Mu bara mu fita mu duba shi. Kamar yadda kuke gani, ga wallet ɗin nan a nan wajen, za mu shige shi kamar haka. A next video zan kawo muku yadda za ku kunna wannan network nasu a cikin MetaMask or Trust Wallet kenan, yadda za ka yi amfani da shi ko da baka ƙirƙiri wannan wallet ɗin ba. To idan ka zo a nan, za ka ƙirƙiri wallet a matsayinka na sabo, inda aka ce maka creating new wallet, a nan za ka danna domin ka ƙirƙiri sabon wallet. To za ka saka password ne kuma ka sake maimaitawa, ka tabbatar ya kai guda takwas, sai ka sake maimaitawa. To gashi nan mun kammala sawa, sai ka danna continue. To wannan passphrase ɗin ka tabbatar ka adana shi wuri mai tsaro, saboda idan ya ɓace maka, duk abin da kake da shi a cikin wallet ka rasa shi. Sai ka yi copy ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi copy, sai ka je next ɗin gaba ɗin nan. To a nan wajen ana son ka je ka ɗauko na 7 da na 11 da na 12 kenan, ka saka a nan daidai a nan wajen, shine wallet ɗinka za ta buɗe lafiya lau. To yanzu za mu je mu ɗauko kowanne da ake buƙata, mu zo mu saka a nan wajen. Yanzu misali, bara mu san yadda za mu yi mu ɗauki kowanne step by step. Za mu ɗauki na 11 kenan, gashi nan, sai mu saka shi a nan. Sai na 12 kenan, shi ma sai mu kwafe shi, sai mu saka shi a nan wajen. Sai na 7 kenan, shi ma za mu kwafe shi, sai mu share sauran. Gashi a nan wajen, sai mu kwafe shi, sai mu zo mu share wannan sauran. Wannan buɗe wallet nake, kar kai amfani da wannan account ɗin, sai ka danna verifying creating ɗin nan. Yauwa, kaga wallet ɗinka ya riga ya creating successfully kenan, baka da wata matsala wacce a yanzu za ka iya receiving domin ka tura point ɗinka idan ka tara shi kenan. So wannan shine bidiyon yadda ake yin register kuma da yadda ake ƙirƙirar wallet. Anan inda aka ce main ɗin nan, anan za ka iya shiga ba tare da ka je wancan application ɗin ba, ko ta wallet ka biyo, idan ka taɓa zai kai ka direct inda za ka yi mining ɗinka. To sai ku ci gaba da tara wannan point ɗin. Insha Allah bidiyo na gaba idan sun buɗe KYC, za mu zo mu kawo muku yadda ake KYC. To idan ka shigo nan, za ka iya connecting, za ka saka username ɗinka domin ka yi connecting da wallet ɗinka da za ka yi connecting da wallet ɗinka da wallet ɗinka da ainihin inda kake mine ɗin kenan, kamar yadda kuke gani. Ka sa username da password, sai ka danna security sign ɗin nan. Gashi nan, idan za ka yi saving, mu ba za mu yi saving ba. So kun ga ta yadda ake yin connecting kenan, ta yadda idan kana so kawai idan ka tashi, idan aka buɗe maka KYC, kana zuwa ka yi transfer ɗin shi, za ka ɗauko wallet address ka saka a nan wajen. A nan wajen ake saka wallet address. Ko da a cikin MetaMask ne, zan yi muku bidiyo za ku kunna, sai ku zo ku danna max inda kuke so ku kwashe kenan domin ku yi swap ɗin shi, kuma zai sauka. To yanzu zan nuna muku asalin account ɗina kenan wanda nake aiki a kansa, sannan kuma za mu yi withdrawal a cikinsa, za mu yi transfer domin mu saka shi a cikin wallet. Ku gani yanzu insha Allah. Bara mu yi login ɗin account ɗinmu kenan.
To kamar yadda kuke gani, mun yi login ɗin account ɗin da muke aiki a ciki, muna da yanzu guda 10 a ciki. Mun riga mun fara transfer a ciki, to amma zai yanzu za mu yi transfer a gaban ku domin ku
Gani, za mu tura shi a cikin wallet ɗin da muka ƙirƙira waccan ta farko kenan. Ita ma mun riga mun fara transfer a cikin ta. Yanzu za mu je mu shiga wallet ɗin mu kenan. Yanzu kamar haka, ga wallet ɗin nan za mu shiga. Ga nan mun sa password, zai buɗe mana. Yawwa, kamar yadda kuke gani, muna da Ozin chain ɗin chain, Ozin coin ɗin nan guda 10 a ciki. Gashi nan, idan kun gani a balance ɗin mu muna da guda 10. Tun za mu yi receive ɗin guda 5 kenan a cikin wannan wallet ɗin kenan daga inda muke mining ɗinsa. Sai ka danna akan address ɗin, zai yi kwafi da kansa. Ga hannun ya kwafi. To za mu koma a can inda muke mining ɗinsa domin mu turo shi a ciki. Kun ga dai muna da guda 10 ne a cikin wancan wallet ɗin kenan. To yanzu za mu tura shi daga nan app ɗin da muke mining ɗinsa a cikin zuwa cikin wancan wallet ɗin kenan. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, yanzu bara mu yi transfer ɗin guda 5 zuwa wancan wallet ɗin. Guda 10 ne a nan. To wallet ɗin ka kwafo, sai ka zo ka saka ta a nan wajen, ga ta nan. Sai mu saka guda 5 kenan, za mu bar guda 5. Sai ka danna inda aka ce confirming transfer ɗin nan. Minimum transfer ɗin shi guda 2 ne za ka iya tura su. Kun ga gashi nan, successfully transfer ɗin ya riga ta yi, ya rage muna saura guda 5. To ba mu koma cikin wancan wallet ɗin. Kun san muna da guda 10 ne. Ba mu gani idan wannan 5 ɗin ta shigo. Bara mu yi refresh ɗin shi mu gani. To kun gani ko, ga 5 ɗin nan ta sauka kenan, muna da guda 15 kenan. To haka ake yin transfer ɗin shi a turo shi a cikin wallet kenan. To ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Insha Allah next bidiyo zan muku bidiyo yadda ake yin KYC idan sun buɗe. Sai ku tarar da mu a bidiyo na gaba. Muna roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ku a wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing ɗin wannan bidiyo domin samun update ɗin da ake samun kuɗi a online da sauran airdrop da bayanan da ya kamata akan waɗannan airdrop ɗin da muke kawo muku. Sannan kuma zan ajiye muku link ɗin channel ɗinmu na WhatsApp domin ku yi join domin samun sababbin update, hanyoyin da ake samun kuɗi. Insha Allah sai mun haɗu da ku a next video.